الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta ‘yan aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammacin Juma'a, wanda yake 1 ga watan Sha'ban, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 31 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke unguwar Sabuwar Gandu a cikin garin Kano. Haɗuwa ta alkhairi, haɗuwa ta raya zumunci na addini, raya zumunci na sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam, mai juna farin ciki akan wannan ni'ima da Allah madaukakin sarki mawa ahalin waɗannan amare na shaida aurarrakinsu. Amaren mu duka ‘ya'ya ne, ‘yan uwa ne. Amarya Hafsa Ibrahim Suleiman, wanda ta samu shaida akan cewa ya ce ta ɗaya daga cikin malamai wanda suke ba da gudunmawa a cikin wannan makaranta, Allah madaukakin sarki ya saka mata da alkhairi. Sannan amarya Maryam Usman Adam, wadda take ɗan deputy director ce na agaji na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a matakin jihar Kano baki ɗaya. Ta haka wannan biki namu ne, ko na mai na ko al'amarin namu ne na ahlin sunna ta wata fuska, kuma al'amarin namu ne ga baki ɗaya na ƙungiyar ɗan Izala. Ina roƙon Allah madaukakin sarki da ya sanya albarka a cikin wannan zama namu. Astaghfirullah. Allah ya sanya albarka a cikin wannan zama namu, ya azurta mu da alkhairin da yake cikin wannan zama, ya saita harshe na ga faɗin abin da yake na daidai, ya samu tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada. Kai tsaye zan tafi abin da na ɗan tattaro kaɗan domin na zamanto matashiyar zaman namu, saboda yanayin da lokaci ya riga da ya kure. A galibi dama irin waɗannan zaman maki da za a gudanar da su da abin da ya shafi walimar aure yana kasantuwa ne akan zama wanda yake a tunatar da juna akan batutuwa da suke da alaƙa da aure, ta fuskar wasu hanyoyi ko wasu dabaru, kuma dai menene abin da ake magana akai yana zama to yana da alaƙa da rayuwar aure kai. A yamman nan bayan mun fito sai na yi sha'awar cewa ya zamanto mun ɗauki wani hadisi mu sanya shi ya zamanto mana digiri ko ya zamanto mana wani tushe da za mu kafa tattaunawar tamu a kan shi baki ɗaya. Wannan hadisi, hadisi ne mai girma, hadisi ne wanda ya shafi duk wata mace wadda take ta yi imani da Allah Maɗaukakin sarki. Hadisi ne wanda ya shafi duk wata mace wadda take neman hanyar da za ta rabauta a rayuwarta ta duniya ta kuma samu kyakkyawan sakamako ranar gobe kiyama. Hadisi ne wanda yake zaman komawa mace idan ta yi riko da shi to za ta yi mawa kanta wata kariya, wata katanga da fadawa cikin azabar Allah madaukakin sarki da gobe kiyama, Allah ya kiyashe mu. Wannan hadisi, saboda yanayi na lokaci ba zan karanto gundarin larabcin ba, kuma na san dama ba kuma ne ba a gurin ku da makaranta na su ga ɗaliban ilimi na duk a baibaye da ni. Da haka ba makaranto larabcin ba ne ba, a'a, me ma'anar abin da hadisi ya kunsa tare da tuntuntuni da lura da abubuwan da za mu fita da shi na fa'ida domin ya zama guzuri da amare, guzuri da wanda suke cikin gidajen aure, guzuri da 'yan muna fata ma ga baki ɗaya. Don haka wannan hadisi ba wani hadisi ba ne ba illa hadisin da aka rawaito shi daga Zainab as-Saqafiyya, matar Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, inda take cewa Manzo sallallahu alaihi wasallama ya tara su, ma'ana su taron mata, sai yake musu kuɗba, sai yake cewa da su: "Tasaddaqna ya ma'sharan nisa, ya ku taron mata, yi sadaka ko ku yawaita sadaka, walau min kunna, ko da kuwa da kayan adon ku ne, kayan abin wuya, sarka, ɗan kunne, zobe, mundaye, wace ce suke wani abu da yake sunan alkuri wanda mace suke da ta.
Ta ƙawata kanta a matsayin ado da za ta sanya na wani ko ƙarfe ko dutse ko wani abu na halitta da aka sassaƙe shi aka gyara shi da mace za ta sanya ta rataya ya zama ko mata abin ado. Wannan abu gwal ne, wannan abun azurfa ce, wannan abun wani ƙarfe ne mai tsada, wannan abun wani dutse ne mai daraja, murjani ne, lu'ulu'u ne, wace ce, ko ma dai menene yana amsa sunan alhuli. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da mata: tasaddaqna walau min huliyikunna. Zainab matar Abdullahi bin Mas'ud sai take cewa, sai ta dawo gurin mijinta Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, ta ce da shi: innaka rajulun khafifun zatin yad, kai kan mutum ne ma'abocin kaɗan ko karanta na abin hannu da za a, ma'ana ba ta kalle shi kai ta ce kai fakiri ba ne ba, ko ba ka da shi, ko kai talaka ne, ko kai kaza, a'a, abin hannu da ake iya ɗora rayuwa a kai ta hanyar abin da za a yi amfani da shi na buƙatar rayuwa da masarifar rayuwa. To Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yana da ƙarancin wannan abin. Da haka sai ta ce da shi: gashi manzo sallallahu alaihi wasallama ya mana wasici da cewa mu yawaita sadaka. Da haka ka je ka tambayo mana manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa shin wannan sadaka da ya mana umarni mu mata mu yi, idan na yi ta a cikin gidana, na taimaka maka, na ci da ka, na ci da 'ya'yan gida da wanda nauyinsu duk ya rataya a kanka a cikin gida, shin wannan zai wadatar da ni ladan wannan sadaka da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambata? Sai ya ce mata: a'a, ke ki je ki tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kanki. Zainab ba ta yi kasa a gwiwa ba, ki ta tashi ta tafi gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Tana zuwa ƙofa, kafin ta shiga sai ta ga wata mace cikin matan mutanen Madina, ita ma tana tsaye a bakin ƙofa tana jiran ummatu. Wanda ita ma wannan matar irin buƙatar da Zainab ta zo da ita na neman ƙarin bayani, ita ma irin ta ce ta zo da. Sai Bilal radiyallahu anhu ya zo, sai suka isan mai da saƙon su na cewa ka shiga ka tambayo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa ga abin da muka zuci, amma kada ka ce mishi nono. Da Bilal ya shiga gurin manzon sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da shi: gashi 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 abin da waɗannan mata suka zo da shi na fatawa. Sai manzon sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi: su wane ne? Yanzu kan ai kun ga maganar su ta tashi, sun ce kar ka faɗa. To manzon Allah ya tambaye shi, zai ce ba zai faɗa ba? Dole zai faɗa. Manzon Allah ya ce da shi: su waye? Sai ya ce Zainab ce da wata mata daga cikin matan Madina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ayyi zayani, wacce daga cikin Zainabobin da kuke da ita? Sai ya ce matar Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka koma ka ce musu su yi ko su ciyar a cikin gidaddadin su ga mazajen su nan da suke da rauni, suna da lada guda biyu, ga ladan kusanci, ma'ana na sada zumunci, sannan kuma ga lada na wannan sadaka da suka yi. Wannan hadisi ne ingantacce da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi a wannan siga, a kuma wannan lafazi ko wannan ma'ana. Riwaya ta biyu an karɓo ta daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu da yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce: ya ma'sharan nisa, tasaddaqna wa akthirna al-istighfar. Ya ku taron mata, ku yi sadaka ko ku yawaita sadaka kuma ku yawaita ne istighfar. Ya ce domin na ga yawan ahalin ɗan wuta menene? Mata ne. Sai wata mata mai hankali da lura a cikin waɗanda suke sauraro a wannan majalisi suka ce: ya Rasulallah, me ya faru da mu kasance yawan ahalin ‘yan wuta? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: tuktirna la'an, kuna yawaita tsinuwa, kuna yawaita tsinuwa akan harsunan ku, wa takfurna al'ashir, kuma kuna kafircewa mazaje. Ma'ana wannan abubuwan guda biyu su ne da gaba gurin dalilin da ya sa mata suka kasance sun samu wannan kaso mafi rinjaye na cikin ahalin wuta. Allah madaukakin sarki ya ce. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa, yake ban taba ganin wata halitta wadda take na qisatu aqlin wa din, mai raunin tunani, mai raunin addini, ko mu ce mai raunin hankali, mai raunin addini, wadda take iya yin tasiri a gurin halitta wadda take mai cikar hankali da tunani kamar mace. Ma'ana ga mace ga rauni na addini, ga rauni na hankali, shi kuma namiji ga cikar kamala ta hankali da Allah madaukakin sarki halitta shi akai, amma kuma mace tana iya tafiyar da hankalinsa da tunaninsa. Sai ya ci gaba da cewa nuqsanul aql, wannan rauni na hankali din da mace take da shi, Ba wai rauni ba ne ba na tawaya a gare ta ko a zo a kushe ta da shi. Haka Allah madaukakin sarki ya halicce ta. Kuma ba yana nuna cewa ba za ta yi tunani wanda za a ce ba za ta ba da tunani mai ma'ana ba, ba za ta ba da shawara mai ma'ana ba, sai dai a'a, rauni irin nata wanda cikin irin wannan bibirin ya fito da wannan rauni, yawan mantuwarta, shi sa aka sani cewa shahadar mace biyu ta zamanto a madadin shahadar namiji guda ɗaya, ma'ana ba da shaida da mata guda shi ne yake daidai da ba da shaida da namiji guda ɗaya zai yi. Sannan kuma ya kuma cewa kwanaki da mace take ɗauka idan uzurin wata ya zo mata ba ta gudanar da ibadar sallah da kuma abin da ya shafi azumin watan Ramadan, wannan kuma shine misalin yin da mace take da shi. Wannan riwaya ita ma haka ta zo a cikin Sahih Muslim, inda ya fitar da ita bisa abin da na iya halartowa na fassara ta kai tsaye da za mu yi mawa nassin abin da ya zo a cikin. Wannan riwaya guda biyu na zaɓo mana ita, amma ba wai ita kaɗai ba ce, akwai wasu. To amma saboda abin da suka kunsa na fuskokin ma'ana da darussan da watakila za mu amfana da shi, to shi yasa sai na takaita a kansa guda biyu. Ɗaliban ilimi ne duk za ku iya kuma ku fara da bincike domin dai zaman to an ƙara samun fa'ida. Ban yi tsammanin cewa akwai macen da hankalinta zai kwanta, ta samu nutsuwa, ta samu kwanciyar hankali, ta samu amintuwa ba da irin wannan hadisin duk lokacin da ya zaman ya shiga kunne. Duk mace mai hankali wannan irin hadisin za su dawo da ita cikin taitayinta, za ta ƙara shiga cikin hankalinta, ta yi ma wa kanta hisabi kafin a yi mata, ta lura me take yi. Idan tana kan ba daidai ba, sai ta yi ƙoƙari ta yi ta gyara. Idan tana kan daidai, to ya za ta yi ta alkinta wannan daidai ɗin nata da take yi, ta riƙa shi ya zama sai ta tore tana yi ta yau ga ƙarshe. Da haka wannan ba wai ana yi da mace ɗaya ko mace biyu ko wance kowa ne ba, gabaki ɗayan mu mai kira ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne wa gabaki ɗaya mata mu'minai, mata musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan kira gabaki ɗaya na cewa tasaddaqna wa akthirna al-istighfar, ku yawaita sadaka kuma ku yawaita abin da ya shafi istighfar. To bari mu buga ba gabar hadisin domin mu fita da abin da wataƙila za mu iya fahimta suna buƙatar a tattauna kuma mu samu darussa a ciki. Abu na farko, umarnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mata da cewa tasaddaqna, yawaita sadaka. Wannan ya nuna mana ashe sadaka mece ce? Babbar ibada ce. Ibada ce wadda take mai falala, ibada ce wadda take ma'abocinta yana samun rubanyar al'amura masu yawa a cikin rayuwarsa na irin ta goma shi da Allah madaukakin sarki ta na daga bayan sa wanda ya kasance suna aikata wannan ibada. Allah madaukakin sarki yake cewa cikin Alƙur'ani mai girma: masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Kwatankwacin mutumin da ya zama ya yi infaki, ya ciyar, ya yi sadaka, ya yi kyautayi da dukiyarsa da take ta halali, kuma ya yi domin neman yardar Allah madaukakin sarki, ma'ana ikhlasi, to kai ka ce wani mutum wanda ya je ɗauko ƙwaya guda ɗaya ta iri mai shuka ta a ƙasa. Wannan ƙwaya da ta tashi sai ta fitar da zangarniya a jikinta, wannan zangarniya adadinta guda bakwai. Sannan a kowace zangarniya haka kaɗe ta za a samu ƙwaya na abin da aka shuka ɗin nan guda da kuma an haɗa duka ya zama mai guda ɗari nawa kenan? 700. Ya shuka ɗaya ya samu guda 700. Kwatankwacin haka Allah madaukakin sarki ya nuna mana misali kadar wanda zai nuna mana yadda Allah yake riƙa aikin alkhairin wanda ya kasance ya ciyar domin Allah madaukakin sarki, kuma ya ciyar domin neman yardar Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya kuma ce mana: lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Ba za ku samu kyautatawa ba, ba za ku samu dace da aikin alkhairi ba har sai kun ciyar da abin da kuke so, abin nan da ya daɗaɗa a rayukanku na dukiyoyin da Allah madaukakin sarki ya azurta ku da shi, na wannan atamfar taki mai kyau ɗin nan ta ƙasan loka, na wannan sarkan nan da kike ji da ita, na wannan kuɗin nan da kika adana kika ɓoye shi a account ɗin nan, kullum ki buɗe ki kalli alatin ki murmushi ki ajiye. Allah madaukakin sarki ya ce ba za ka samu dace ba, ba za ka samu kyautai ba, ba za ka samu dace akan Allah ya dora ka ayyukan alkhairi ba har sai ka kasance kana iya daure wa waɗannan dukiyoyin da suke masu soyuwa a zukata kana yin alkhairi da su.
Kana yin kyauta da su, kana yin sadaka da su a mabukata. Kazalika Manzo sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cikin hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya fitar da shi, Abi Hurairah radiyallahu anhu ya rawaito, inda yake cewa babu wata rana da za a wayi gari face sai Allah Maɗaukakin sarki ya nufa ko ya kaddara cewa ga wasu mala'iku guda biyu za su sauko suna addu'a guda biyu. Ɗaya daga cikin su yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah, duk wanda ya kasance yana ciyarwa domin ka, duk wanda ya kasance yana yin kyauta, yana yin sadaka, Allah ka maye masa gurbin abin da ya bayar. Sa'ilin da kuma ɗayan zai dinga cewa Allahumma a'ti mumsikan talafa, wanda ya kememe, wanda ya rowa, wanda ya mako, wanda ya koye ya iya bayar, kina da damar da zaki kamanta ki mika kika ki, to ba kuma abin da zai samu wannan dukiya taki na rafanya ko albarkar da Allah madaukakin sarki zai sa ci. Saboda ta ce to ani ba ni da kuɗi da yawa, ani ba ni da dama. Ana maganar sadaka da yawa, ana magana ne akan hajiyoyi wanda suka mallaki ya da yawa. A Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino ne. Ku ba ma wa kanku kariya daga azabar wuta ko ƙanƙantar abin da za ku yi na alkhairi, musamman abin da ya shafi ita sadaka ɗin nan, ko da kuwa tsagin dabino ne. Yanzu da Allah mabukaci wanda yake cikin halin yunwa, in kika ɗau tsagin dabino kika ba shi, zai rage mai wani abu? Abin da zai rage mai ne ɗan kaɗan ne. Amma al'ibra ba da yawan abin da ka bayar ba ne ba. Menene ibrar? Niyyar da kike da ita, gwargwadon yadda kika tsantsanta aikin ki ga Allah madaukakin sarki, gwargwadon yadda Allah madaukakin sarki zai ribanya ladan. Kazalika akwai hadisi wanda Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin sunan ɗinsa, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kullu ma'rufin sadaqa, duk wani aiki na alkhairi da za ka yi, duk wani kyautayi da za ka yi, duk wani kyautatawa da za ka yi ma wa ɗan uwanka musulmi, to sadaka ce. Wa min al-ma'ruf an talqa akhaka bi wajhin taliq, yana daga cikin ma'ruf da za ka yi ka haɗu da ɗan uwanka fuskar ka a sake, cikin fara'a, cikin sakin fuska, wannan kaɗai shi ma ma'arufi ne kuma sadaka ce. Kuma yadda akwai wata riwaya tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, murmushi da za ka yi a fuskar ɗan uwanka ita ma sadaka. Na ga in duk wa'innan matakan ba ki da dukiya mai yawa, ɗan kaɗan ɗin ma wata ran ya gagara, kar ki yi wa kanki rowar sakin fuska da za ki a ɗan uwanki idan kin haɗu da su, wannan ma sadaka ce bi nassin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda cikon riwayar yake cewa an tufriga min dalvika fi ina'ihi, yana daga cikin sadaka da za ku yi ma wa ɗan uwanka musulmi shine ya zamanto lokacin da yake buƙatar wani abu, kwatankwacin a ce mutum ya ɗauko mazubi zai ɗebi ruwa, kai kuma gashi kana da wannan ruwan a naka bokiti ko a naki mazubin, sai ki zuba naki a cikin nasu ya tafi, kin sauƙaƙa miki wannan ɗiba ko wannan wahala ko wannan janyowa ko wannan kaza ne shi na wannan sadaka. Kin ga ashe zan iya sadaka da ni da aiki na da zan yi, ko da ba ni da dukiyar da za a ce mutum ya miƙa ta ya ce ta. Da haka dai wannan kaɗan ne daga cikin nau'i na falala na sadaka da mutum ko ma'abocin yin sadaka zai samu a cikin rayuwarsa, da kuma yadda aka nuna mana matakan da mutum zai iya cikin da yi wannan sadaka. Don an tashi ana magana a kan sadaka, su waye mutanen da suka fi cancanta da a ba su sadaka? Sani cewa duk yadda mutum yake da damar da zai ba da sadaka, to matuƙar a makusantansa, a iyalansa akwai mabukata, to ga su ya kamata ya fara, ba ya bar su zai tunanin su. Ke sa muka ga gashi Zainab da ta je ta tambaya radiyallahu anha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba ta dama. Waye wanda ta nemi damar ta miƙa mishi sadakarta? Mijinta ne Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu. Su waye waɗanda za ta ci da ‘ya'ya ne da suke rufe? Kuma akwai riwayar da suka nuna cewa ‘ya'ya ne marayu take rufin faɗakin ‘ya'yan ɗan uwanta ne. Manzo sai ce ta ba su da fara da haka lokacin da kika zo zaki sadaka, ki fara da makusanta kafin ki tafi nesa. Al-aqrabu fal aqrab, mafi kusa sannan mafi kusa. Iyalan cikin gidanki akwai buƙata, ki fara da su. Alhamdulillah gida ya wadata, sai a nemo ɗan uwa na jini, makota, makusanta wanda za a ba su wannan abun. Bai inganta bai zaman to kin tafi nesa, ki zama to abin da Hausa suke cewa wai menene inuwar giginya, Allah ya saka da alkhairi, inuwar giginya na nesa ka sha inuwar na kusa kuma yana cikin wahala. Don haka Aulan nasi bi sadaka su ne iyalanki wa'inda suke makusantanki, da su ya kamata a ce kin fara, domin falalar yi ma wa makusanci ko ɗan uwa na jini ko makoci wanda yake akwai zumunci mai ƙarfi tsakanin ku da Allah madaukakin sarki ya kulla wannan zumunci. Rasul sallallahu alaihi wasallama ya ce Jibril bai gushe ba yana mun wasici da makoci har sai da na yi zamanin zai ce makoci bai da zai ci gadon makoci. To idan har duka waɗannan in kin tashi zaki musu alkhairi, zaki musu sadaka, to kar ki ɗauka cewa fa ibada guda ɗaya ne. Allah madaukakin sarki ya baki wani bonus ne, auf ne aka yi. Idan kin ba su, as-sadaqatu 'ala al-miskini sadaqa, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka ba ma wa mabukaci sadaka, to sadaka ce mai girma. Wa 'ala dhirrahimi sadaqatun wasila, idan kuma ka ba ma wa dirrahimi, dan uwa na jini, dan kuma harkar zumunci ka raya da wannan sadaka na ta da taka, ka ba ma wa mabukaci a cikin yan uwanka, to ka samu ayyuka ne yanzu guda biyu. Aikin na farko shine sadaqatun, ka ba shi sadaka, sannan kuma wasilatun, ka sadar da zumunci. Da haka dai abin da nake so in ja hankalin mu akai shine mu mai da hankali a yin sadaka ga makusanta kafin mu tafi mu je abin da yake na nisa. Mas'ala ta gaba da watakila za ta iya zama mai muhimmanci a cikin wannan abin da ɗin shine fa'idojin da mutum ke samu lokacin da ya kasance ya siffantu da yin sadaka a cikin rayuwa. Wa bin da'a, umarni ga Allah madaukakin sarki, Allah ya yi umarni da a yi sadaka, kuma ta yi wannan kaɗai ya ishe ka falala da samun sadaka. Allah madaukakin sarki ya yi umarni da a yi sadaka kuma ya san yadda dukiya take mai soruwa a cikin zuciyar ɗan adam. Lokacin da kika ɗauki abinki kika bayar, ba wai dan ba kya so ba, ba wai dan ba kya buƙata ba, musamman in kun yi sadaka ɗin nan wacce take cike da kyautayi, ba sadakar kayan da suna gaji da su ba, sai sun gama sanyi, sun gama fefewa, sun gama koɗewa, ba abincin da su yara sun jagwalgwala sun bayar ba, kawai kin ɗauke shi wannan a matsayin wata hanya ce da zaki tahallusi, ma'ana za ki hutar da kanki ga wannan abu. A sadakar da zaki bayar na abin da ran ya daɗaɗa da shi, wanda kina so wannan abin, kina cikin so, amma sai kika tuna falalar sadaka, sai kika tuna tagomashi, kika tuna roman da kika ɗauka ki bayar, wannan kin fifita abin da Allah madaukakin sarki yake so ne akan abin da kike so, wanda wannan ita ma ibada ce ne zaman kanta. Wanda yake yin sadaka yana nuna godiya ne ga Allah madaukakin sarki cikin abin da Allah madaukakin sarki ya azurta shi da shi na ni'ima da falala da alkhairai, wanda ya so ya sadar da wannan alkhairi ga ɗan uwansa. A cikin yin sadaka akwai samun kankara daga zunubai. Allah madaukakin sarki ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Shi kenan sadaka tana zamantowa fahara ce ga bayi muminai, kafara take zamanto musu ga zunubansu, ta tsarkake su, ta wanke su daga abin da suka kasance suna aikatawa na ba daidai ba a cikin rayuwarsu. A cikin yin sadaka akwai samar da ƙauna da sadar da zumunci da sadar da ko raya soyayya ta ingantakar musulunci a tsakanin. Duk lokacin da ya zama to mutum wanda yake mai alkhairi, mai bayarwa, mai miƙawa, wallahi yanda za ku ga ana son shi a cikin mutane ba ɗaya ba ne ba da marowaci. Haka ne ko ba haka ba? Wannan matsaluwar wadda ba ta yin alheri, ba ta miƙawa, ko gidanta kika je ma ba ta samun walwala da nishaɗi kamar yadda wadda in kika je gidanta mai miƙawa ce, mai sakin fuska ce. Sadaka za ta yi miki da hannunta, za ta yi miki da bakinta, da fuskarta, da komai, ta gaya miki kalma mai daɗi, za ta sakar miki fuska, abinda Allah ya hore mata gwargwadon hali za ta baki, sai kin fi ƙaunar ta a zuciyarki, kin fi samun kusanci ta sama da wadda take wannan mai matsolanci ake cewa ko da kalmomin wanda yake ba ta miƙa. Da haka ashe a sadaka akwai raya ƙauna da zumunci da ƴan uwantaka da soyayya wadda take ta addini. Mafi kyawun sadaka, sai mu ce tana daga cikin mafi falalar sadaka, shine sadakar da mutum zai yi ba tare da ya yayata ta ba, ba tare da ya amba mata ya faɗe ta ba, musamman faɗar da babu dalili, babu lalura. Allah madaukakin sarki ya ba da damar da cewa mutum zai iya yin sadaka ya bayyana ta a fili, sannan kuma zai iya yi yayi a ɓoye. Amma duka guda biyun nan in ka yi gwargwadon buƙata, gwargwadon damar da ka samu, babu laifi. Sai dai shi wanda ya bayar a ɓoye ɗin yana da wata falala ta musamman. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya lissafa na mana wasu nau'in mutane guda bakwai wanda za su kasance a ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah madaukakin sarki ranar da babu inuwa sai wannan inuwa ɗin. A ciki ya ce Mutum wanda yake ya bayar da sadaka, hagunsa ma bata san me damansa ta miƙa ba, ma'ana kaiwa makura gurin sirri. Haka sanda zaki ba da sadaka, idan dama ta bayar da zaki bayar a ɓoye shi ya fi. Amma idan yana sannan watakila akwai lokutan ma da bayyana yana da wasu maslaha na addini da ake so a cimma, kamar ya zama akwai wani mabukaci da ya zo a nema, ko a ɗan uwa a dangi akwai wanda yake cikin wani hali. Ta iya kai sai kika ce ina neman mishi taimako ko kaza ko kaza, zai ji akwai wani nau'i na tozarci. Amma sanda kika bashi a gaban waɗanda kika san su ma za su faɗi su miƙa miki, ke kin bayar ne domin Allah madaukakin sarki, kuma kina son waɗannan su ma su zamanto sun zaburi sun himmatu gurin shi. To irin waɗannan yanayi kan ana buƙatar a bayyana sadaka ɗin. Da haka dai abin da nake so in ce, ya ku taron mata, wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kira gare mu yawaita sadaka. Gaba ta biyu ya ce wa aktirna istighfar, yawaita istighfar. Wato akwai ibadu da addinin musulunci ya umarni da su. Akwai ibadu da addinin musulunci ya kwaɗaitar da a yi su. Wannan kwaɗaitarwa ɗin da jan hankali ta fuskoki daban-daban yana nuna muhimmancin wannan ibadu. Daga cikinsu akwai wannan istighfari. Yawaita istighfari yana daga cikin ibadun da manzo sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da a yi, kuma shi ma ya tsoro akan wannan domin ya zama mana kyakkyawan abin kwaikwayo. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda yake so ya farin cikin ganin littafin sa ranar gobe kiyama, sannan document ɗin da Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, babu wani furuci da zaki face ana nan ana rubuce ana taskance. Idan kina so in kin ga littafin ki farin ciki, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyukthir fiha min al-istighfar, ya yawaita yin istighfar, ma'ana adadin istighfarin da za a rubuta mai a wannan littafi ya zama to ya yawaita. Shi kenan istighfar yana daga cikin abin da mutum zai farin ciki da ganin shi a cikin littafinsa ranar gobe kiyama. Manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi ne kuma cewa tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira, ma dalla ga wanda ya tarar a cikin littafinsa adadi mai yawa na yin istighfar. Da istighfari babbar ibada ce, tana daga cikin ibadun da mutum zai alfahari da farin ciki da su ranar gobe kiyama idan ya gan su an taskance su a cikin littafinsa a ranar gobe kiyama. Istighfari yana da siyar, ma'ana yana da yanayi daban-daban da Alƙur'ani ya koyar da kuma suna ta manzo sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin Alƙur'ani akwai addu'o'i da suke kunshe da istighfari, ma'ana bawa ya nemi tuba, ya nemi gafarar Allah madaukakin sarki akan abin da ya kasance yana aikatawa da ba daidai ba. Ya nemi yafiyar Allah madaukakin sarki, ya nemi a gafarta mishi, a kankare mishi wannan zunubi da ya aikata, wanda ya sani da wanda bai sani. Allah madaukakin sarki ya ce rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmil kafirin. Wannan neman gafarar Allah ne. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wannan neman gafarar Allah ne. Rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Wannan neman gafarar Allah ne. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. Wannan neman gafarar su ne. Fa wannan siyar sun zuwa cikin Alƙur'ani mai girma. Sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam ce take da anwa' na istighfar wanda suka zo a cikin hadisai ingantattu. Akwai hadisin Shaddad bin Aws radiyallahu anhu wanda Imam Bukhari ya fitar shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa sayyidul istighfar, shugaba na istighfari, ma'ana duk wani istighfari yana biyo bayan ne wannan istighfari ne. An yaqula al-abd, bawa ya ce اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ambaci wannan istighfari da safiya yana mai imani da Allah madaukakin sarki, yana mai yaƙini a cikin zuciyar shi akan cewa wannan abin da wannan kalmomi suka kunsa na ma'ana, abin da suka kunsa na neman gafarar Allah, abin da suka kunsa na sansanta ibada ga Allah madaukakin sarki, da yadda da cewa babu wani ma'budu bi haqqin illa Allah, yana kudure wannan a zuciya, manzo Allah ya ce in dai ya mutu a wannan yini nasa ya shiga aljanna. Sannan wanda duk ya faɗi wannan zikiri na sayyidul istighfar a maraice, Yana mai cika waɗancan sifofi da sharuɗa da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gindaya, ya mutu a cikin dare kafin gari ya waye, ko yana cikin yan aljanna. Da Allah ne zai hana mu wannan? Duk ka sayi da istighfar ɗin nan, in kin daɗe ki cika minti 1, in ma kin yi karatu mai kalkala da idghami da wace ce da wace ba ki ne da wani abu, kin gama shi. Ma kalli alkhairin da yake ciki, abin da ake so ki furta kuma ki samu wannan kyakkyawan kudirin nan, sai ki samu wannan tagomashi. Allah madaukakin sarki ya dace kai. Daga cikin nau'i na istighfari, Abi Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu yake cewa ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka koyar da ni wata addu'a wadda zan dinga yin ta a cikin sallah. Sallah a nan gurin ta iya ɗaukar ma'anar haƙiƙanin sallah idan ya zo sujjada da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yawaita addu'a a cikin sujjada, ko kuma as-sala bi ma'ana du'a idan lokacin da mutum ya zo yayi sai ya addu'a, domin as-sala tana ɗaukar ma'anar addu'a a wasu wurin, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa inna salataka sakanun lahum, addu'a da zaka yi musu aminci ce da nutsuwa a gare su. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Duk sanda kika tashi zaki addu'a, ki sanya wannan a cikin sujjada da addu'o'i na musamman, ki dinga sanya wannan addu'a domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da ita ga wa masoyinsa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Khabbab ibn al-Arat yake cewa wata rana ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallama, kaifa astaghfir ya Rasulullah, ya zan yi istighfar? Sai ya ce, ka ce Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wannan fa duk ana gaya mana siyar ne na istighfar, ko ce ina tunatar da mu ga baki ɗaya siyar na istighfarin domin ki samu salo salo na istighfarin da za ki yawaita shi akan harshen. In kin yi wancan, ki sauya salo, in kin yi wannan, ki sauya salo, duka daga Alqur'ani ko ingantacciyar sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun haka ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a majalisar guda yakan yi istighfari 70. Shine fa Allah madaukakin sarki ne ke liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Abin da kai wanda ya shuɗe in ma ka yi, da wanda za ka yi nan gaba in ma za ka yi, da an gafarta maka. Amma yake yin istighfari a majalisar sai su 70. A wata riwaya da suka ce a yini manzo sallallahu alaihi wasallam yana yin istighfari su 100. Ni da ke muna nina kullum muna nan cikin ƙananan laifuka da ƙananan zunubai, amma ba mu fiye kula da irin waɗannan ibadu waɗanda suke masu muhimmanci da za su zamanto mana sun zamanto mana dalili da za mu samu kankara na zunuban da muke aikatawa da neman gafarar Allah madaukakin sarki ba. Allah madaukakin sarki ya dace. Akwai wasu wurare na musamman wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna bisa abin da yake Alƙur'ani ko abin da yake da sunna manzo sallallahu alaihi wasallam da cewa wannan wurare wurare ne da ake so mutum ya yawaita istighfari. Lokacin da kika idar da sallar farilla, an ce ki istighfari guda nawa? Guda nawa? Guda uku. Lokacin da kika yi ibadar aikin hajji, Allah madaukakin sarki ce fa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah. Dan an kammala ibadar aikin hajji, ana so a biyo bayan ta da neman gafarar Allah madaukakin sarki. Inna Allah ghafurur rahim. Sai Allah madaukakin sarki mai gafara ne kuma mai jin kai. Ashe ki yi ibada kuma ki bi bayan ta da istighfar yana daga cikin rayar sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam tare da bin umarnin Allah madaukakin sarki. Domin kar ki ruɗu da wannan ibada da kika gudanar, ki ce kin yi ta 100 bisa 100, ba ki da tabbas ɗin ma ibada da kika gudanar ta yi 100 bisa 100 ko ba ta yi ba. Hadisi ya zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa mutum zai yi sallah, wani zai samu 10 bisa 10, wani zai samu 9 zuwa cikin 10, wani zai samu 8, wani zai, ashe kenan akwai ƙalubale. Ko kin idar da sallah, ki istighfari domin ya zama to miki jabal ne, ciko ne na abin da ya zama ya samu a cikin wannan sallah taki na tawaya. Idan haka in kin gudanar da ibada, ki nemi gafarar Allah madaukakin sarki. Ba da qiyamil layl, lokacin da kika gabatar da sallar dare, musamman wannan lokacin nan na ƙarshe wanda yake ƙarshen dare, lokacin da ake yin sahur, lokacin ne da shi ma ake so mutum yawan istighfari. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Gashi sun yi sallar dare, amma kuma duk da haka lokacin sahur da ne, ma'ana gab da asuba, sun kasance suna yawaita istighfari a cikin wannan.
Wanda abin da daga cikin maganganun malamai suna cewa ko da mutum yana sallar dare ne, idan aka zo wannan lokacin na sahur duk da asubahi, to ana son ka dakata da sallah kuma ka yawan yin istighfari saboda dacewa da wannan aya. Lokacin da kika fito daga makewayi, na Aisha radiyallahu anha cikin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyi da su, idan mutum ya fito daga makewayi sai ya ce mai ghufrana, ya Allah, ina neman gafarar ka. Ashe nan ma guri ne da mutum ake so ya yi riko da wannan addu'a. Fil majalis, lokacin da ake zaune, gashi mun ji Manzo sallallahu alaihi wasallam ya istighfari wurin 70. Sannan ga kafaratul majlis da aka koyar da mu, idan mun gama zama a wani majalis an tashi za a tashi sai ayi kafaratul majlis. Duk wannan yana cikin wurare da mutum zai yi riko da yin istighfari kuma ya samu dace da su bisa abin da yake ya zo da ingantacciyar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda sadaka take da falala, istighfari ma yana da falala mai yawan gaske. Ya shi istighfari cewa yana zamantowa wani kariya ne ga mutane daga azabar Allah madaukakin sarki. Yana zamanto musu wani a turke ne da in sun jingina da shi ko Allah madaukakin sarki ya yi alƙawarin cewa zai amintar da su a irin wannan yanayin. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah madaukakin sarki ya ce Allah ba zai azabtar da su ba, zai kifar da su ba, zai halakar da su ba matuƙar kana cikin su. Kazalika Allah madaukakin sarki ba zai azabtar da su ko ya halakar da su ba alhalin suna masu istighfari. Sai istighfari kariya yake ba mu a gurin Allah madaukakin sarki da alƙawarin da shi Allah madaukakin sarki zai yi ma bayinsa. Istighfari yana zamantowa dalili ne da Allah zai yaukaka arzikin al'umma ga baki ɗaya, ya yaukaka arzikin ahalin wani gida na wanda suka yi riko da shi. Haka in kina so a irin wannan yanayin da ake ciki na kuncin rayuwa da abubuwa suka zamanto an gode wa Allah madaukakin sarki, kullum rayuwa ƙara tsada take yi, buƙata tana ƙara tsada, tana ƙara daraja, samun kuma yana ƙara raguwa a mafiya yawan lokaci a mutane, ko lazamce istighfari. Allah madaukakin sarki yake cewa ga Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, ko yana ba mu labari ala lisanin Nuh alaihi salatu wassalam, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Wallahi ki ko da istighfari a cikin gidanki zaki samu sauƙin al'amura da yawa, za ki samu kwanciyar hankali, za ki samu nutsuwa, za ki samu aminci. In an ce za ki samu aminci da nutsuwa, kar ki ɗauka sai sanda Allah ya baki mai yawa sannan kika samu aminci. Allah ya baki, sai Allah ya baku kana'a, ya baku wadatar zuci, ya baku yadda da abin ya samu muku, ya sanya muku albarka a ciki, ya alkinta muku wannan abin, ya sa ku ji daɗin rayuwa da wannan. Da haka mai riko da istighfari a cikin rayuwarmu da iyalanmu da 'ya'yayenmu da mazajenmu da duk wani al'amari wanda kuke gudanarwa, ya zama kun sanya istighfari a ciki domin samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Yawa masu albarka ne izina ko mu lura da wannan ibadu guda biyu da manzon sallallahu alaihi wasallam yi wa mata wasici da shi sakamakon abin da ya gani lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, na ganin cewa mafi yawan yan wuta mata ne. Sai manzo Allah ya ba mu labari kuma ya ba mu magani a tare. Ya ba mu labari na ga ƙalubalen, ga matsalar, sannan kuma ya ba mu magani, wanda wannan shi ne cikar adalci. Yanzu idan na zo na faɗa muku wani abu na razanar da ku, na ba ku labari na tsoro ko na rashin aminci, ko na ja baki na ne kin ban ba ku mafita ba, na muku adalci ko muku ba? Da ɗai manzo sallallahu alaihi wasallam bai kasance a cikin waɗanda suka siffantu da rashin adalci ba, shi yasa sai ya ba da matsalar, ya ba da maganin matsalar. Da haka in kina son ki samu amintuwa da kuɓutuwa daga azabar wuta, to ki riƙe waɗannan ibadu gam gam a cikin rayuwarki, insha Allah ta'ala. Da nassin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam za ki samu kariya akan abin da yake na azabar Allah madaukakin sarki. A cikin hadisin za mu ƙara fuskantar wata matsala na cewa matan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi musu wannan umarni ba su yi wata wata ba. Idan akwai riwayun da suka zo lokacin da manzo Allah ya wannan umarnin, sai ga mata, wannan tana ciro awarwaro, wannan sarƙa, wannan ɗan kullanta, wannan kaza, suna ta miƙawa sadaka saboda yanda wa'azin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya musu da kiran da ya yi musu ya zaunu a cikin jikinsu.
Kuma suka ji sun jiku da cewa yanzu kai tsaye za su fara neman wannan magani da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya musu iya cewa ga magani. Da haka duk lokacin da ya zamanto an kira an tunatar da ke akan wani abu wanda yake rabauta ne da tsira ne, ke ƙoƙari siffantu da wannan abin alal fauri, da gaggautawa, ba tare da jinkiri ba, domin lokacin da ke da shi shi ne kawai da ba ki da amintuwa a kan ko nan da wasu mintuna ne masu sani. Sannan kuma cikin abin da za mu lura da shi a cikin wannan hadisi shine dalilan da suke haifar da wannan matsala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo dalili guda biyu. Tukthirna la'an wa takfurna al'ashir, kuna yawaita inuwa, la'anta a bakunan. Allah ya shiryar da mu, dan Allah ku ce amin. Allah ya shiryar da matan musulmai. Sai wannan kalmomin marasa daɗi da zaki ambata in yaro ya miki ba daidai ba. Ta Allah mu yi Musa da su. Yawaita la'anta, yawaita tsinuwa, yawaita mummunan lafazi, yawaita kausasa lafazi ba yi da amfani ko kaɗan, bai taɓa zamantowa maganin matsala, sai ma ya daburta. Bai taɓa zamantowa ya ba da wata mafita ba, sai ma ya ƙara dama al'amarin, ya ƙara cuba shi. Zagi, mummunan lafazi, mummunan fata, mummunan furci da zaki a 'ya'yanki ko a mijinki, ko wasu ma kiga har a bakunan su ma yau da gobe, har abokan mu'amalar su, abin da za a yi mata nan da nan ta a shar ta zagi ta kaza ba inda ya yi nesa da wannan. Wannan mummunar ɗabi'a ce wadda ya kamata ke duk wanda take da ita, wallahi ta tashi cikin dare ta raba dare tana kuka tana roƙo Allah ya yaye mata, domin tana cikin musiba ko tana cikin dalilan da suke kai mata zuwa ga wuta, azabar Allah. Allah ya kiyar shi. Takfurna al'ashir, kafin ciwon miji. Matan nan da ba sa godiya a miji, matan da suke manta alkhairin da mazaje suka yi musu, matan da ba su yarda cewa mazajen su suna da falala a kansu ba, wallahi ki kuka da kanki, rayuwarki tana cikin haɗari. Akwai riwayar da Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ƙara mana fashin baki akan takfurna al'ashir, ya ce law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra kullahu, da za ka yi kyautata wa ɗaya daga cikinsu fitar tsawon zamani, tsawon zaman da kake yi da ta, ba abin da kake gani a tattare da kai sai alkhairi, ka taimaka mata, ka tallafe ta, ka karfafe ta, kai mata abin da take so, ka yi kaza, ka tsaya da ka tafiya mata bukatunta. Ya ce thumma ra'at minka shay'an, sannan ta zo ta ga wani abu na muzanci ko wani abu na kuskure ko wani abu na ba daidai ba ko wani abu da bai yi mata daɗi ba, za ta ke cewa ma ra'aytu minka khairan qattu, kai ni wani ban taɓa ganin alheri a zamana da Allah. Wannan ba ɗabi'a mata ba ce. Labarin nan baya fitowa ki sai Allah ya sa mu ya cikin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da laifin jiya da na watan da ya wuce da na shekara, wata duk laifin amarci duk sai ta yi tariyar shi ta sa shi a nitsi. Duk ta haɗa ta tattara, wai ita a ƙarshe abin da take so ta fita da shi, an cuce ta, an zalunce ta, ba a yi mata daidai ba, ba a yi mata abin da ya kamata ba, subhanallah. Ba a yi mata ba, ba a yi mata ba. Cikin wai abin da take ganin cewa da wannan za ta furzar da abin da yake damunta a zuciyarta na watakila zafin kishin da take ji ko damuwa da take ji ko wani abu makamancin haka. To don haka a daidai wannan gabar nake kira ga 'yan uwa mata akan cewa mu yi iya bakin ƙoƙarinmu kada mu kasance cikin mata masu mutunci, kada mu kasance cikin mata wanda ba sa ganin alkhairi, kai kada ma mu kasance cikin matan da ba sa zaton alkhairi. Kusa akwai nau'in matan da ciwon su ba sa zaton alkhairi a rayuwa kwata kwata. Kusa akwai su ko? Kullum dama expecting take namiji zai ci amana, namiji zai cutar da ni, namiji dama zai juya mata baya, namiji zai yi mata abin da dole sai ta yi kuka, sai an ce dama an ce ta kawai dama wannan ranar take jira a cikin rayuwa. Abu ne miki zaki kyautata wa Allah zato, ki kyautata wa rayuwa zato, ki yi addu'a, ki roƙa daga faranar Allah, ki yi ko da sababi ki ji daɗin rayuwar. Duk sanda ya kasance cikin wannan tarbaɗin, to abin da ma bai kai ba zai kai a guri, saboda dama abin da kike tsammanin kenan. Don haka dai mu kasance masu godiya a mazajen mu akan alkhairan da suke mana, kuma kar mu kasance masu jibirci wanda suke manta alkhairi lokacin da wani abu na rashin daɗi ya gitta a cikin zamantakewar aure. Allah madaukakin sarki ya da sa mu dace. Naqisatu aqlin wa din. Abinda nake so, ba zan yi magana akan naqisatu aqli ta fuskar menene taujihat da malamai suke akai ba saboda yanayi na lokaci, Amma abin da zan ja hankalinmu a kan shi shine wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na cewa ga su dai masu raunin hankali, masu rauni a addini, amma kuma suna tafiya da hankalin masu hankali. Kun gane abin da yake cikin maganar nan? Mace tana da tasiri akan miji idan ta san kanta. Mace tana samun gurbi a gurin miji na ta zamanto cikin waɗanda suke gaba-gaba wurin juya akalar rayuwarsa idan fa mace ta san kanta. Domin ga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Isa sai ku ga matan da suka san kansu, suka riƙe darajarsu da mutuncinsu a gurin mazajen, suka zamanto musu mata na gaske. Ko wani abu ne ya shige duhu ake so a shawo kan Alhaji, sai an bi ta kan take da mukullin. Ba boka, ba malamin kubbu, ba tsafi, ba surkulle, ba kaza, kawai ta san kanta ne a gurin miji. Ta yi biyayyar aure, ta kwantar da kai, ta yi abin da ya kamata, ta tsare mutuncinta da kimarta, ta san me za ta faɗa, ta san lokacin da za ta faɗa, ta san dabaru da hanyoyin da za ta. Karki ɗauka kowace mace ce take iya mai tafiyar da hankalin mota. Akwai matan da kin san kawai kamar sun rako mata ne. Ba sa riko da saman da za su samu tabbaci na wannan sifa da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ambata ko ya faɗa a cikin wani. Kamar yadda cikin abin da za mu fita da shi a cikin fa'idar wannan hadisin, aikin da Zainab radiyallahu anha ta yi, Thaqafiyya matar Abdullahi bin Mas'ud da ɗaya matar da suka je tare, wanda kuma wannan ba yana taƙaice mana ba da iya su ne suka yi, sai mata wanda suke yi. Akwai riwaya da ta nuna cewa Zainab sana'a take yi ta hannu, da ita take kasuwanci, take saye da sayarwanta, take ci da iyali. Shi dan kin taimaka wa mijinki lokacin da yake cikin halin babu, ba laifi kika yi ba, bal ma ibada kika yi zaman kanta. Ga ciwon sallallahu alaihi wasallam ya aqarra bi amalika, ya tabbatar da aikinta, ya kuma ba ta dama, ya ma nuna mata falalar aikin da zaka. Karki ji kyashi na cewa lokacin da mijinki ya shiga jarabawar babu, ke kuma kina da wata dama na wata sana'a ko ne abu da za ki taimake shi a kai. Babban abu ne kawai kun ba ki shawara shine ki yi domin Allah, ki yi ba tare da sa ma wa zuciyarki kina jiran sai an dawo miki da outcome ba, sai an ba ki sakamako. In kika yi dan Allah, Allah madaukakin sarki shi zai iyar miki, ya shiga lamarinki, ya dakatar da ke, ya tare da miki lada, ya kuma buɗa miki ta inda baki zata. Amma duk lokacin da kika yi dama kina tunanin kin yi ne dan duk da aka warware aka fita daga wannan matsalar, to ke ma sai ya maida miki, to a nan Allah zai bar ki da dabara. Ba kuma ina cewa wanda ba su kyautata niyya, wanda suka kyautata niyya kawai dole ne za su samu abin da suke so. Sai wa Allah madaukakin sarki ya jarabce ki ya ga da gaske dama kika yi lokacin da kika kin yi shi, ko kuma kin yi ne domin wani abu da ke karan kanta da kiyarta ne a daidai wannan lokaci. Da haka dai ki zaman zo mace mai tsayawa da miji a lokacin da aka shiga mihna, aka shiga wata jarabawa, aka shiga wani matsi na rayuwa, ki zamo matar rufin asiri. Kun san matar rufin asiri ko? Wadda take tsayawa a miji da daɗi ko ba daɗi. A ci tare a binne, in an samu mai kyau a ci a yi farin ciki a gode wa Allah, in an samu mara kyau a kokota a yi abin da za a yi a gode wa Allah. Ba kuma tare da yayatawa da yaryadawa da kai labari da kaza da kaza da kaza ba, ba kuma idan ta zo ta yi daga baya ta zo tana rushe aikin ta da wannan abin da ta zo ta yi ba. Yan uwa masu albarka, lokacin da aka ɗiba mun tun da ina kallon lokacin sa ku ina ta magana cikin sauri sauri, ina so bi alal aƙalli mu kawo gwargwadon hali na wannan gabar na abin da za mu fuskanta daga cikin darussa da cikin wannan hadisi mai girman gaske, wanda manzon sallallahu alaihi wasallam ya yi kira ga mata musulmai, mata mu'minai. Kuma na tabbatar duk matar da take cikin masallacin nan ta ji a ranta ko za ta ji a ranta cewa manzon sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan umarni ba tare da ita ta tsare kanta. Da haka ki ji cewa da ke manzon sallallahu alaihi wasallam ya yi. Daga yau sadaka da yawaita istighfari ba kama hannun yaro. Ki ji cewa wannan mataye na ƙwarai da suka gabata suka zamanto mata masu ƙoƙarin sanin ya za su gudanar da addini. Mata wanda ba su ƙasa a gwiwa ba, da abin da ya shige musu duhu ba sa yin gaba gaɗi, ba sa yin sama taka, suna zuwa su nemi sani. Ku ga yadda Zainab tana dawowa gida da ta zaɓi kuma ta bata ƙasa a gwiwa ba gurin neman fatawar yaya za ta yi. Kar ki gudanar da addinin ki cikin jahilci. Ki zamanto mace wadda in an ce mata ga abin da za ta yi ta samu rabauta, to za ta himmatu, za ta samu ƙwarin gwiwa gurin yin wannan abu gwargwadon hali domin ta rabauta da abin da Allah da manzansa suka alƙawarantawa ma'abocin irin wannan ɗabi'u da halaye na tagomashi da samun alkhairai a rayuwar duniya da kuma rayuwar gobe kiyama baki ɗaya. Alal haƙiƙa magana Kan wannan hadisin in aka tattaro riwayat ɗin shi, wallahi lokacin wannan ya yi kaɗan sosai domin zaƙulo fashin baki da filla-fillar maganganun da malamai suka yi da darussan da wannan hadisi ya ƙunsa a ciki. Illa iyaka ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a wannan kaɗan ɗin da Allah ya nufe ni da ambatawa. Abin da na faɗa na daidai, Allah madaukakin sarki ya sa da ni da ku tarayya a cikin lada, ya ba mu ikon amfana da aiki da shi. Wanda kuma na yi kuskure ko tuntuban harshe, Allah madaukakin sarki ya yafe min da kuma nusar da ni wannan kuskure watawa. Da amarya Hafsa da amarya Maryam, ina yi muku dukkanin fatan alkhairi da ni da yan uwa gabaki ɗaya da muke nan a wannan yammaci na Juma'a mai albarka. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a cikin auren ku. Allah ya ba ku amintaccen zama da za ku farin ciki ku samu nutsuwa a cikinsa a rayuwar duniya, kuma ya zama miki guzuri na alkhairi a rayuwar gobe. Allah madaukakin sarki ya azurta ku da zuriya tayyiba. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Yan matan mu, Allah madaukakin sarki ya azurta ku da mazaje na ƙwarai da ba ku ikon kasancewa mataye na ƙwarai a wannan mazaje na ƙwarai. Waɗanda suke cikin gidajen auren su, Allah madaukakin sarki ya zaunar da su lafiya. Zawarawa, Allah ya ba ku haƙuri. Wata ta taɓa rubuto min takarda ta ce kullum sai ki ce ɗan mata mu zawarawa ya za ku da mu. Allah ya aurar da ku ga mazaje na ƙwarai. Allah kuma ya amintar da rayuwar mu baki ɗaya, ya azurta mu da arzikinsa na halali, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya kuma ba mu yadda za mu. Yan uwa, Allah ya karɓa mana wannan zama da muka yi a wannan zaman maki na alkhairi, za mu alfahari da fahimta ta kuma da kiyama. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.